Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Yan uwa, barkanku da yau, barkanku da wannan lokaci. Barkanku da sake kasance da ni a cikin wannan tasha mai albarka. Dan uwa, da yau ne farkon ziyartar ka wannan tasha ta mu, kada ka manta ka danna mana alamar subscribe. Kana ka danna alamar ƙararrawar sanarwa, ta haka ne da zarar mun ɗaura sabon bidiyo YouTube za ta gaggawa sanar da kai. Yan uwa, a cikin wannan bidiyon ina tafi muku da wata hanya ce wanda za ku yi samu kuɗi online, wanda na san hanyar nan insha Allah duk wanda ya biyo daga farkon wannan bidiyon har wanda ake trading, na san duk wanda suke biyo mu a wannan channel sun san menene trading. To da wanda ga wanda suka sani, ga wanda ba sani ba masu biyo mu cikin wannan bidiyon za su fahimci me trading yake nufi. Ba tare da na cika ku dogon surutu ba, mu je zuwa cikin bidiyon. Yan uwa, zan ajiye muku link ɗin registration a description na wannan bidiyon da comment na farko, inda za ku je ku danna ku yi redirecting naku zuwa browser ku, inda za ku je ku yi registration. To yan uwa, cikin wannan bidiyon za mu nuna muku yadda za ku yi registration, yadda za ku yi verification, yadda za ku yi recharging, withdraw kuma na san kowa zai iya ganewa. To duk dai wanda yake neman ƙarin bayani game da wannan site ɗin, za mu ajiye link ɗin WhatsApp group namu a description na wannan bidiyon da WhatsApp contact nawa, wanda duk wanda yake neman ƙarin bayani zai iya tuntuɓa na ta group ko kuma ya tuntuɓe ni ta personally private ta wannan link wanda zan ajiye, wanda zai yi direct mutum zuwa WhatsApp contact nawa. To yan uwa, mu je zuwa cikin bidiyon. Ko kuma ta zan ajiye muku registration link ɗin a description na wannan bidiyon. To wannan shine WhatsApp group namu kamar da kuke kallo. To a nan gurin wannan ni ga nan link ɗina, zan danna shi kamar da kuke kallo. Zan zaɓi, ga nan na zaɓi browser ta, yanzu bara wuce da ni kamar da kuke kallo. Ga nan zaka zaɓi yare, bayan ka zaɓi yare ga nan wajen country code, bayan nan kuma sai phone number, bayan phone number kuma ga gurin da aka sa send verification code. Bayan ka danna wajen ba send verification code, sai ka sa verification code da suka turo ma a nan, kawai sai ka danna wani alama ta next step ɗin. Amma sai dai ba a sa zeron farko wajen number waya. To bayan nan ka danna wani alama ta next step ɗin, wannan successfully ka registration. Abin da zaka nan gurin shine ga guri da aka sa alama nan ta login, wanda kai zai wuce da kai direct. Idan sabon register zai wuce da kai inda zaka yi login direct. Bayan ya kaka nan wajen, abin da zaka yi shine zaka danna wani alama ta login din. Bayan ka danna alama ta login kamar haka, zaka sa number wayarka. Bayan ka sa number wayarka, sai ka sa password din alama ta login. Bayan ka danna wani alama ta login din kamar yadda kuke kallo, zai wuce da kai zuwa cikin dashboard naka kamar yadda zai wuce. Bayan ya kaka dashboard naka kamar haka kamar yadda kuke kallo, to abin da zaka yi a nan gurin shine zaka zo nan waje, sorry, okay, ga nan waje da aka sa alamar mine. To abin da zaka yi a nan gurin shine bayan ka kaka dashboard naka, sai ka danna wannan alama ta mine. Bayan ka danna wannan alama ta mine din, zai kaka fuska kamar haka kamar yadda kuke kallo. To a nan gurin gashi nan abubuwa dai wanda suka sassa kamar yadda kuke kallo. Akwai personal information, security center, research report, withdrawal report, details of fund, akwai identity authentication, akwai team income, akwai invite your friend. To abin da yake kallo a nan gurin shine abin da zaka fara yi a nan bayan ka yi register, ya ka yi login, ya kaka zuwa dashboard naka. To abin da zaka yi nan gurin shine ga guri da aka sa alama ta identity authentication. To abin da zaka yi nan gurin shine zaka danna wannan alama ta identity authentication ɗin nan. Bayan ka danna, zai kaka fuska kamar haka, zai kaka inda zaka yi uploading na wato ainihin ID card naka. To amma yanda ake uploading na ID card ɗin, zaka riƙe ID card naka ne kamar yadda kuke kallo kamar haka, sai ka ɗauki wannan hoton naka, sai ka zo ka uploading ka tura. Kana tura baya wuce 10 minutes za yana zai under reviewing. Bayan sun reviewing baya wuce 10 minutes za su yi verification, za su yi verify naka kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo ni gashi nan nawa already is verified. To abin da zaka yi nan gurin bayan sun yi verified, domin idan baka yi verified ba, if you are not a verified member, you can't never deposit on this site. To abin da zaka yi bayan ka je ka yi, bayan ka zo ka yi, ka je ka yi verification, abin da za a yi a nan gurin, ga guri da aka sa alama ta recharge, ga guri kuma da aka sa alama ta withdraw. Ok, to bayan ka zo ka danna wannan alama ta recharge ɗin kamar yadda kuke kallo, za ka zo ka danna kamar haka kamar yadda kuke kallo. Bayan ka zo nan wajen, za su minimum deposit nasu shine 10 USDT. Ba za ka yi deposit ƙasa da 10 USDT ba, kuma za ka ga sun baka unique wannan wallet address naka daban. To bayan haka kuma abin da za ka yi nan gurin shine kawai sai dai ka yi copying wato ainihin wallet address naka, ka je ka turo USDT ɗin da kake buƙata. Wanda zan ajiye kamar yadda kuke kallo, zan ajiye muku yanda level ɗin yake aiki a ƙarshen wannan bidiyon. To yan uwa, bayan ka yi wannan successfully, za ka zo ga yanda za ka bayan ka gama register, ka zo ka yi deposit, abin da za ka yi nan gurin shine ga nan waje da aka sa transaction hall. Bayan ka zo nan wajen, abin da za ka yi nan gurin, za ka danna wannan transaction hall ɗin kamar yadda kuke kallo.
Bayan ka danna wannan transaction hold ɗin, zai kaka wato ainihin fuska inda zai nuna ma wato ainihin a wajen da za ka yi trading kenan. To, abin da za ka yi nan gurin shine, ga nan guri da aka sa alama nan ta misali in ka yi deposit, to za ka zo ka danna nan, za ka kalli balance naka ne a nan wajen wallet balance ɗin nan. Kuma in transaction, wannan in the transaction ɗin nan kuma ni wanda na yake trading yanzu haka ne. Ok, to bayan ka zo wajen nan, za ka zo ga nan waje da aka sa alama nan ta all. Bayan ka sa alama ta all kamar da kuke kallo, sai ka danna alama ta all. Bayan ka sa alama ta all, kawai sai ka danna wannan alama ta wato ainihin start filtering ɗin nan. Bayan ka danna wannan alama ta start filtering, sorry, kamar da kuke kallo, bayan ka danna wannan alama ta start filtering ɗin nan, to zai wuce da kai kamar da kuke kallo. Bara, okay, to ba za su ba mu daman ya wuce ba, amma kawai kana wucewa zaka danna alama ta start trading, zai kama alama ta start trading. Ba kama alama ta start trading, kawai sai ka danna alama ta wato ainihin confirming. Bayan kai confirming successfully, za ga sun ɗauke kuɗin a wallet balance naka, sun da shi wanda wato ainihin in the transaction. Duk bayan awa 3, da profit naka da capital naka za su koma zuwa wato ainihin wallet balance naka. Bayan sun koma wallet balance naka, idan ka so zaka iya withdraw directly. Withdraw su baya ko minti ɗaya baya, instantly yake shiga cikin account ɗin mutum. Ok, to bayan ka zo dai ka gama wannan abun, to wannan shine hanyar da zaka yi wato ainihin trading. Bayan ka zo, zaka kalli sun sama wato ainihin kuɗin da kake da shi a wato ainihin a nan wajen wannan my total asset ɗin nan. To a nan wajen, daga nan zaka iya withdraw directly zuwa wato ainihin wallet address naka, wanda instantly yake shiga withdraw su, baya ɓata wani lokaci. To yan uwa, ina ga dai komai da komai wannan shine abubuwan da suke tafe da wannan site din, wanda duk wanda idan domin ƙarin bayani, don ba masu bidiyon ya tsayi, za ka iya join na WhatsApp group namu wanda za mu ajiye link shi a description na wannan bidiyon, ko kuma ka magana through wa wannan WhatsApp contact nawa wanda zan ajiye shi ma a description. Ta nan ne za ka samu duk wani ƙarin bayani dangane da wannan WOTC ɗin nan, wanda duk wani tsarikan shi yana tsari ne wanda duk wanda ya yi COTP ya san tsari ne mai kyau wanda ana samun alkhairi sosai da shi.
Ok, to wannan shine tsarukan su. To sai ku tsaya ku kalla mai kyau domin ku gani a idon ku. To yan uwa, duka duka da nan muka ƙarshen wannan bidiyon.